To madalla masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke fashin baki da kuma sharhi akan abin da ya shafi kanun labaran da muka waye gari a wannan safiya da su. Inda a wannan safiyar nake tare da Abubakar Kabir Matazu, wanda yake ƙwararren ɗan jarida ne ko mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kuma a wannan safiyar da shi ne za mu yi bayani akan abin da ya shafi kanun jaridu. Ranka dai, barka da zuwa.
Barka ka dai, muna lafiya Abubakar.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah, barka da safiya.
To madalla.
Yawa, abin da ya shafi a kai tsaye, bari mu fara da abin da yake kullum shine ake tsara jaridu na kowace ranar safiya da su, shine abin da ya shafi sha'anin tsaro, wanda a kullum za ka ga cewa shine yake kaiwa yana kawowa, musamman abin da ya shafi arewa maso gabashi da kuma arewa maso yammacin ƙasar nan. A mu yi la'akari da abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa na kan cewa za a samar da kayan aiki ga jami'an tsaron ƙasar nan waɗanda suka haɗa da 'yan sanda da kuma sojoji, don ganin cewa an yaƙi wannan matsala wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. In aka duba da wannan jawabin, a iya cewa kenan tuni shugaban ƙasa, ko kuma in ce fadar shugaban ƙasa, ta san da cewa jami'an tsaron wannan shine matsalar da ya sa aka kasa shawo bakin zare na tsaro a ƙasar nan, ya sa ta yi wannan furucin.
To, ko da yake ni ba ƙwararre ba ne a fannin sha'anin tsaro, amma kamar yadda muka faɗa, ana kowa na faɗin albarkacin bakin shi, ana sharhi kan al'amuran da ke faruwa yau da kullum. Wato wannan matsalar tsaro ko rashin tsaro a Najeriya, musamman a arewa maso gabas da arewa maso yamma, masana da yawa sun yi bincike, kuma tun ba yau ba wasu ma sun yi hasashen cewa za a samu matsala makamanciyar wannan a waɗannan yankuna, ba don komai ba saboda akwai wasu muhimman buƙatun al'umma na rayuwa waɗanda ba su wadata ba a waɗannan wurare. Menene waɗannan abubuwa? Ana maganar wato rashin samar da ilimi, wadataccen ilimi ga jama'a, yadda har za su iya shiga sana'o'in da za su iya yi ba tare da lalle sun dogara da gwamnati ba. In noman ne ma suke yi, ya zamana suna noma irin na zamani mai inganci, amfanin gona da za su samu zai taimake su. Idan ka ɗauka, akwai kuma matsaloli da suka taho tun tarihi da wasu suke magana, kamar rashin wato samun shari'a mai adalci. Mutum yana da ƙorafi ko yana ganin an zalunce shi, ba shi da inda zai je a bi mashi hakkin shi. Waɗannan suna daga cikin abubuwa dai saboda rashin wato tsari na yin shari'a cikin gaggawa, ko kuma saboda matsalar cin hanci da rashawa da ake zargin ta game kusan kowane sashe a Najeriya. Idan ka ɗauki arewa maso gabacin ƙasar nan misali, yanki ne da za a iya kiran shi yana ƙarƙashin yankin tafkin Chadi. Kuma tun kafin yau an yi bincike da rahotanni da dama a game da irin tasirin da wato shanyewar yankin tafkin Chadi zai iya yi ga al'ummomin yankin waɗanda suka dogara ga aikin noma da kiwo. Wanda kuma an yi hasashen cewa idan tafkin nan yana shanyewa, to albarkar noma da kiwo za ta ragu kuma mutane za su nemi abin yi. To sai aka kuma waye gari aka samu ƙungiya ta ɓullo kamar wannan ƙungiya ta Boko Haram, waɗanda duk da yake sun daɗe suna sa wato ana harkokin siyasa da su da kuma harkokin addini, ba a samu matsalar yaƙi fito na fito ba sai da aka kashe shugabansu Muhammadu Yusuf a artabu da suka yi da jami'an tsaro. An kama shi, maimakon a kai shi ga shari'a aka kashe shi, yana hannun 'yan sanda. To kaga duk wannan shi ne ya tunzura 'yan wannan ƙungiya. Kuma an yi bincike, an samu wasu jami'an tsaro da hannu, amma har yau ba mu ji hukuncin da aka yanke musu ba. Idan ka ɗauki matsalar wato talauci, ita ma tana daga cikin abubuwan da ke sa mutane su shiga aikata laifuffuka. To akwai kwamiti da aka kafa zamanin gwamnatin shugaba Goodluck Jonathan, Galtimari Kwamiti, wanda duk ya duba waɗannan abubuwan, dalilan da suka kawo wannan matsala ta rashin tsaro da kuma matakan da ya kamata a ɗauka don a shawo kansu. Amma rahoton kwamitin nan kamar an ɗauke shi an je an jibge shi a wani wuri. An tsaya an mai da hankali wajen yaƙi, ko kuma an ba da hankali a wajen yaƙi da makamai, wanda ana ganin cewa yaƙi ne ake yi da aikata laifuka ko kuma da miyagu ko 'yan ta'adda ko ma me za a kira su. Amma matsalar ita ce akwai dalilan da suka kawo wannan rashin tsaro. Saboda haka muddin ba a fara, in za a yi yaƙin to ya zama a faɗaɗa yaƙin ya haɗa da yaƙi da talauci da yaƙi da jahilci da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma yaƙi da waɗanda suka ɗauki makamai. Ina son a fahimce ni, ba wai ina nufin cewa talauci ko kuma rashin gaskiya ko rashin samun adalci Hujja ce ta ɗaukar makamai kana kashe mutanen da ba san hawa ba san sauka ba. Amma dai ana ganin cewa su ne tushen waɗannan fitintunu da ake fama da su a waɗannan yankuna biyu, kuma muddin ba a fara ɗaukar matakan shawo kan wannan matsaloli ba, to wato zai zama ne ana kashewa ana ci gaba, wasu na ƙara tasowa, wasu na ƙara tasowa, ƙasa tana ƙara kashe kuɗi kan sayan makamai a ba 'yan sanda da sojoji. Na biyu, in ka zo kan maganar makaman su kansu ko kuma kayan aiki da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya magana, an sha faɗa cewa wato abun kunya ne ga ƙasa a ce yau ƙasa ta sayo makaman yaƙi, jirage ne masu jefa bom da sauransu, amma tana amfani da su akan 'yan ƙasarta. Ba an san amfanin soja shine kare ƙasa daga barazana, musamman daga ƙasashen waje, shi aka fi mai da hankali. Amma a ce yau Najeriya ba ji tana yaƙi da wata ƙasa maƙwabciya ba ko kuma a wani wuri, a'a, makamanta tana amfani da su ne, ta ma ƙara tana ƙara sabunta su ne don ta yaƙi al'ummar ƙasarta. To duk inda ka ga jama'a ƙasa sun tashi suna yaƙi da hukumomi kamar 'yan sanda, kamar soja, to alamu ne na abin da ake kira wato failed state. Irin ƙasa irin Somalia, wato hukuma ba ta da wata kima, ba ta da wata martaba a idon jama'a. Saboda haka na farko dai ana ganin cewa bai kamata ya zama na gwamnati tana ware ƙarfinta a ce mai gida ne yake so makami don ya kashe wani wanda ya mashi tawaye a cikin gida ba. Wannan wa ra'ayin wasu ne. Wasu kuma suna ganin eh, kamata ya dama wannan aiki ne na 'yan sanda. Duk abin da za a yi, 'yan sanda su ya kamata a gyara wa aiki, a ƙara ba su kayan aiki. Duk da yake na san cewa wasu suna nuna kuma a 'yan sandan su ma ba sa son a wato a kawo musu abubuwa irin na zamani waɗanda za su hana su yin ko kuma za su canza yadda suke aikin. Na san ana magana cewa eh, su ma a cikin hukumomin 'yan sandan akwai magana ana ba su kuɗi amma ba a aiki da kuɗin yadda ya kamata. To ya kamata sai gwamnati ta san hanyar da za ta bi ta tabbatar in ta ba da kuɗi, kuɗin nan ana amfani da su don kyautata rayuwar 'yan sanda, wanda aka raunata a wajen fama ko aka kashe, ana ɗaukar matakin gaggawa na ganin an yi jinyar su. In kuma kashe mutum aka ga cewa abin da ya dace a iyalin shi an yi mashi, shi kanshi wannan zai ba su ƙarfin gwiwa. To amma in ya zamana kai jami'an tsaro da ke fagen daga kana ganin abubuwan da ya kamata a maka, ko kuma abokin aikinka ya ji ciwo, ya samu rauni ko kuma ya rasa ranshi a wajen yaƙi, kaga kuma halin da iyalin shi suka shiga, to wannan ba zai baka ƙarfin gwiwa ba. To waɗannan duk suna daga cikin abubuwan da ake ganin ya kamata farko dai a yi garan bawul, garan bawul na ma'aikata, garan bawul na kayan aikin da jami'an tsaro suke amfani da su, a duba kuma irin kuɗin da ake ba su da suke buƙata na kasafin kuɗi, shin suna samu? In ba sa samu, me ya kamata a yi? To wasu suna ganin ya kamata a ba da ƙarfi wajen 'yan sanda, ba kuma 'yan sanda kawai na kaya da muka saba. Wasu suna cewa akwai wasu tsare-tsare na kyautata tsaro a ƙasashen duniya da ake amfani da shi, kamar abin da ake kira community policing. Wato ya zamana ana da wani tsari da za a ɗauki wasu mutane a cikin al'umma, ƙananan hukumomi ne, abin nan, yankuna na dagatai da sauransu, wanda an san su suna ganin sun san abin da ke kai da komowa na harkar tsaro, Suna da bayanan da suke ba misali 'yan sanda yadda duk abin da ke zuwa ya dawo, su suna nan su ma sun san abin da ke kai da komowa, saboda haka masu ba da bayani ne.
Sun san kowa.
Wasu suna ganin dole sai an koma daga matakin farko a gano shin me yasa masu aikata laifukan nan suke aikata laifukan nan. Wasu a kowace ƙasa za a samu mutane waɗanda bara gurbi ne, waɗanda suna jin daɗin su fito su yi ɓarna da sauransu. Amma kuma in ka duba kuma wasu za ka ga da yawa wasu za su ce maka ma kamar tilas ce ma ta sa su. An kashe mutum, an zo garinsu ko ƙauyensu ko rugarsu, an kashe iyayen shi, an kore dabbobinsu ko arzikinsu, dukiyarsu, an tafi. Baya da inda zai je ya kai ƙara. A wasu lokutan kuma an san waɗanda suka yi waɗannan abubuwan, za a kai su ga hukuma, sai ga an ɗauke su da sunan ko sasanci, a ba su horo na koyon sana'a, a dawo da su cikin al'umma. To ka kashe min 'yan uwa, daga sanda ka kai min wannan ɓarna a gida, ni rayuwata ta yi ƙasa. Kai kuma ka je gashi ina ganin kamar an saka maka ne, ka dawo, kaga zai wahala a zauna lafiya. Sa'an nan su kansu kuma ana ta maganar, wato an fi mai da hankali kan waɗanda suke ɗauke da makamai suke ɓarna. Shin su kansu waɗanda wannan tashin hankali yake shafa, idan ba a kula da su yadda ya kamata ba.
To za a waye gari da yawa daga cikinsu ko yaran su ma in aka yi wasa nan gaba za su tashi ne su zama ko masu ɓarna, masu kai hare-hare da makamai ko masu sace mutane. Ana ganin kamar wannan tsari da ake da shi na ba su abinci, ana ci da su, wasu da yawa za su ce maka su sun fi son su koma garuruwansu, ya zamana za su iya noma da sauransu. To na san kuma wannan shi ma sai da tsaro. To amma shi kanshi tsarin tallafawa waɗannan 'yan gudun hijira na cikin gida yana da babban gibi, wanda a halin yanzu an ban ma yawanci gwamnatoci na jihohi ko gwamnatin tarayya su yi, kuma su kuma ana cike da zargin cewa a'a, ai ci da ceto ake yi, in an ba da buhu 1000 a bayar, wataƙila buhu 200 za a kai da sauransu. To su kuma al'umma 'yan ƙasa kamar ni da kai, ya kamata mu tambaye kanmu wace gudunmawa muke bayarwa. Da yawa za su ce ni ba wani abin da zan iya yi. In ba abin da za ka iya yi, kana da tsohuwar riga, kana da tsohon takalmi, kana iya ka bayar. Shin mutane ba za su iya haɗa kansu ba su yi ƙungiyoyi ko kuma wani asusu da za a riƙa tara a taimako, tallafi ana kaiwa su waɗannan waɗanda suke cikin wannan hali? Kuma tallafin nan ya zama ba wai kawai abinci da kaya ba, akwai buƙatar koyon sana'a. Duk inda ka samu gida an kashe mai gida ko an kashe wani majiya ƙarfi waɗanda su suke riƙe da gidan nan, to wajibi ne ka san yadda kai ka samu sana'ar da ka koya wa wasu daga cikin gidan nan, yadda ba son ka ba ne, ba fatan ka ba ne su ci gaba da zama a wannan sansani na 'yan gudun hijira saboda kuɗi ake kashewa. Sai a duba a gani a fannin 'yan kasuwa, mai yiwuwa akwai wasu waɗanda suke wasu tsare-tsare da suke son za su iya su waɗannan 'yan gudun hijira ko kuma talakawa za su iya amfana daga su. Baya ga 'yan gudun hijira, akwai mutane da yawa, iyalai da yawa da za ka zo ka tarar mai gida ya rasu, an bar mace da 'ya'ya da ita kanta, ba sana'ar fari ba baƙa. Taimakon ma na abinci, abinci ma ya zama sai an yi wahala. To duk irin waɗannan, muddin ba a koma aka dubi tsarin zama al'umma ba, a gani shin gwamnati tana da wani tsari da zai rage wa jama'a raɗaɗin da suke ji. Ai ƙasashen Turai misali, duk mutanen da ba sa aiki suna yin rajista cewa ga yanayin da nake ciki, kuma in baya aiki ko mutum ya yi makaranta ko bai yi ba, akwai 'yan kuɗaɗe da ake bashi, ɗan allowance na rashin aikin yi, unemployment benefit. Wasu ma har da muhalli za a ba su. Ba wai don kuɗi sun yi wa waɗannan ƙasashen yawa ba ne, don kuwa muna gani suna daga cikin ƙasashen da suka fi neman kuɗin duk da arzikin da suke da shi. A'a, don saboda yin hakan shi zai rage ma wani tunanin ya daga sadda baka da abin da zaka ci, baka da suturar da zaka sa, baka da inda zaka je. Dole ka fara tunanin ya wasu da yawa za su yi tunanin ya wace hanya za su bi. Amma in kana samun wani ɗan allowance ko ya yake wanda zai taimaka maka, kuma haƙƙi ne aka mai da shi ya zama haƙƙi na ɗan ƙasa, za a riƙa baka kaza wanda aƙalla za ka ci abinci, aƙalla za ka yi sutura, aƙalla za ka hau mota daga nan zuwa can. Amma kuma ana son a ci gaba da san da ganin cewa kana neman aikin, kuma ana da rajista, wataƙila ma wani yana neman aiki, wani wanda yake da ilimi irin naka, wanda kai cikin sauƙi ma za a iya ɗaukar ka a miƙa. To wasu abubuwan muddin ba a koma gare su ba, a dubi mutane mafi rauni a cikin al'umma a ga an masu wani tsari na musamman. Na san cewa akwai N-Power da wasu shirye-shirye da gwamnatin nan ta fito da su. To amma ana ganin da sauran aiki ja, yanzu ne aka fara tafiyar, dole sai an yi kamar ana yi tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi inda ake da su kenan, da kuma al'umma.
Ya wannan abin da gwamnati ko abin da shugaban ƙasa ya magana akan shi bai wadatar ga samun ko a ce daƙile wannan matsalar tsaron ba kenan.
Ina, ai wato za a iya samun nasara dai ta gajeren lokaci, amma kamar yadda nake ce maka, abin da yake koro mutane suke shiga irin wannan harkar, a je a gano menene, sannan a fara maganin shi. Ana tafiya da wannan, ana tafiya kuma da in ta kama waɗanda suka ƙi ajiye makamai a yaƙe su, sai a yaƙe su. Amma sayan makamai a yaƙe su, abin da tarihi ya nuna, duk mai aikata laifi yawanci ana gwamnati na ƙara wato azama wajen nemo makamai da sauransu, su ma suna ƙara azama wajen nemo hikimomin da za su kewaye wa irin waɗannan dabaru na kama su.
To Allah ya kyauta. Ai lokaci ma ya kawo jiki, za mu katse iyakan nan. Muna godiya sosai.
To madalla, na gode.
Masu kallon mu, lokaci ya kawo jiki da zan haɗa ku da ɗaya ɓangaren na Idon Mikiya, wanda nan ma wani sharhi ne akan al'amuran da suka shafi a ƙasa gabaki ɗaya da kuma al'amuran yau da kullum.
Inda a wannan safiya dai, kamar yadda muka ji, mun tattauna ne da Abubakar Kabir Matazu, wanda ƙwararren ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Masu kallo, kai tsaye bari haɗa ku da shirin Idon Mikiya domin jin wasu daga cikin sharhin kanun abubuwan da suka shafi ƙasa. Masu kallo, mu kasance da Idon Mikiya.